Yauwa, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da lokaci. Trade namu ya je kusan inda muke so. Yanzu dala bai fi uku ko ɗaya muke jira ba, saboda one order, muna da one order. Wannan yanzu bari mu ga tana nawa? 312. So yanzu muna son idan order nan ta yi triggering, ta cika mana abin da muke so kaɗan. In sha Allahu trading ya riga ya ƙare. Yauwa, inda za mu samu ta kai dala 515 ma ko da goma. So za mu ga da za a yi sauƙi gas fee. Ba dan gas fee ba, ga shi ne zai yi abun nan. Sa ɗin ɗaukar gas fee saboda the more abin da ka yi trade, the more abin da za ka abun nan. Kenan yau muna 14 ga watan August kenan ko? In Allah da trade ta riga ta ƙare. Trade ta riga ta ƙare. Yauwa, kun ga ya cika ko? To yanzu gas fee ake jira. Gas fee, gas fee, gas fee. Ya ɗan ƙara gas fee shi kenan. In dai da dala 13 haka. In dai kai da dala 13. To in Allah da za mu samu mu kulle trade. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Nan yanzu muna buƙatar mu samu dala 10 haka. Yadda muna closing trade in suka ɗau fee ɗin zai zama cewa 500 ko da ɗaya ko da biyu, 500 ma daidai in ya kai. Da zai iya closing a haka 500 ɗin nan da 0.1 akwai kuma 500 cif cif. To shi kenan kuma trade ya riga ya ƙare. So in sha Allahu zai je. Ɗaya ta fara zuwa da saura guda tara ko goma muke jira. Move, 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 move. Mu je. In sha Allah. In sha Allah zai je. To bari mu kalla mu ga da nawa ake yanzu. Da huɗu. Move, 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 move. Da biyu ya ƙara triggering. Muna jiran ta je. Allah ka sa ta je yadda muke so yanzu. Daidai ƙarfe 5 na asuba ɗin nan mu kulle trade. In sha Allah za ta je. In sha Allah za ta je, za ta moving. Tana fusga haka da 11 haka ta yi. To in sha Allahu za mu samu ta. Za mu ƙara kuma mu gani da biyar ba za su, biyar yayi kaɗan. Biyar yayi kaɗan. 15 haka in sha Allahu zai mana. To ta ƙara triggering back. Ba matsala. In sha Allahu za ta bamu abin da muke so. Move, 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 move. To kaga idan ma ba ka sani ba kana ganin ya cika haka, kana closing kuma zai ce ma an ɗau gas fee. Sai ka jira. Bari muyi mu trading abun nan. Checking ɗin ID namu ko. This is ID. ID namu na 38 91 53 5 36 44 69. Wancan 26 34 46 29. To muna jiran triggering nawa ke shi. In sha Allahu za ta kai mana abin da muke so. In sha Allah bari muyi pausing ɗin bidiyo mu ɗan jira kaɗan.
To yanzu mun yi sa'a ya cika, sai mu sauri mu je mu duba muyi closing, close. Sai mu dawo mu duba. Ya kun gani? Masha Allah. Gab da lokacin na fita sallah na asuba. Ya riga ya ƙare, trade ya ƙare. Yanzu za su kwashe kuɗin. Yanzun nan za ku ga sun kwashe kuɗin. Bari ku gani. Ku ba su 'yan mintuna kaɗan. Yanzu haka ina kan shiga masallaci ma na ɗan makara. So in sha Allahu trading ya ƙare. Ku ba su mintuna kaɗan za su kwashe kuɗin. Yanzu yanzun nan za su kwashe. Kun gani? Yanzu za su kwashe in sha Allah. Come on, come on, come on. Come on, come on. Za su kwashe su. Bari in shiga masallaci in yi posting bidiyo. Ok, babu kamar yadda muku bayani na shiga sallah. Don raka'a farko ta guje mun kaga saboda shi trading yana wani abu. Ba wai saboda an nuna wa kowa a iya ko makamancin wannan abun ba ne. Ku gane ainihin formula. Yau kusan kwanan mu 42 da siyan wannan account. Muka fara trading rimi-rimi kwanan mu 13 ko 14 muka tsallaka challenge one. To amma da yake challenge two ɗin yana da ƙa'ida, ma'ana Yana da ƙa'ida. Bari mu koma mu gani nawa suka ce za a haɗa a kan shi. Challenge two ɗin ana haɗa dala dubu, bari mu kai kan dala 25,000 ɗin. Ana haɗa dala 2,500 ne. To kuma sai nayi tafiya kusan sati 2 da kwana 3, kusan kwana 20, a kwana 14 da wani abu dai haka. Ba na trade. To wannan abun ya sa ma muka yi delay. Duk da dai bashi trading baya da ƙa'ida. Unlimited ne. In ka ce za ka yi panic to za ka samu matsala. Amma in ka bi a hankali in sha Allahu ba ka da matsala. So kun ga yanzu haka mun yi abin da ya kamata. Mun sauke haƙƙin mutane. Mun fara a gabansu muka sai account ba magana editing a gabansu. Muka zo kuma muka fara trade. Muka yi challenge one, muka yi challenge two. Yanzu mun riga mun gama da shi. Idan da za ka zo kan history muka taɓa nan gurin, mu taɓa history za ku gani. Wannan shine ranar farko da aka saka mana dala 25,000. Muka yi trading aka samu dala 26,269. Ranar da aka zo aka sake saka mana, in ka duba kwanan wata ya zama 17 ga watan bakwai ne. 17 ga watan bakwai. Kun ga kwana 30 a can ga kuma kwana 10 sha nan. In haɗa 20 can kuma kwana 14. Aƙalla dai kwana 40 da. So sai ka sake dawowa ka zo ga shi na biyun. Yau kuma ya zama 14 ga watan bakwai ɗin dai gashi nan. Sha huɗu 2025 gashi. Sai aka zo aka yi removing ɗin wannan kuɗin, gashi an yi minus, an yi withdraw. Yanzu kun ga ana ba mu USDT, U sorry USDC, amma kuma P sai aka sa mata cup. To za a zo a sa mana kuma normal USDT yanzu. Kun ga wannan yanzu an gama challenge. An gama, yanzu direct kuɗi muke jira. Muna jiran su turo mana da, za su turo mana da certificate. To in Allah da hakan kuma za mu zo muyi, za mu tara kuɗi muyi withdraw in sha Allahu kuma domin mu mutane give away. Saboda in ka kalla mu kullum in kana da buƙatar siyan account ko account ina za ka je. Account ina za ka je mai suna Bash Trading Hub. A ko ina ka samu Pro W ka sai, ka tabbatar da link ɗin ka yi register. Sai ka siya account. In ka siya account ma baka iya ba zan guiding naka. Kullum a cikin channel muke. Saboda in ka lura nan gun Pro W ne. Na yi downloading a Play Store. Wannan kuma a website. Kun ga biyu kenan. Wannan shine wanda na tura mu na nuna muku, bari ku ga in shiga history. Kun gani? Ya bambanta da shi. Sai ka dawo kuma nan. Ɗayan da na ce maku gashi shi kuma wannan. Gashi nan na shiga. Gashi. Shi kuma za ka ga account, wani account na dala 50,000 ne. Shi ma na taɓa kwana na ma biyar ma ko zuwa na shida mun gama da shi. Za ku gani idan da za mu taɓa a nan za ku ga shi ma yana under review. Gashi kun gani under review. In ka duba 35, 29, 66 ka ga da bambanci da wancan. 32 in ka kula da, sorry bari in dawo ba. Bari in koma back. Kun ga site ɗin account ɗin. Kun gani? Gashi kun ga site ɗin account ɗin. Da za ka taɓa review ɗin za ka ga site ɗin account ɗin da dala 50,000 ne. Dala 50,000. Sai abu na gaba, mutane kar su manta da cewa maƙasudin yin wannan bidiyon shine ana so a ba wa mutane mora su samu capital. Ku gane yanzu ilimi shine mai wahala. Da haka muke buɗe makarantu don mu koyar da kai ilimi na gaske. Ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, mu bakwai za mu karantar da kai. Mu bakwai za mu karantar da kai. Don idan ka iya shine magana. Ba wai wannan ƙyale-ƙyalen za ka ga muna yi ba. Ka bi ƙyale-ƙyale za ka sha wahala. Kana ganin muna trade muna samun kuɗi, kai kuma kana loss ɗin kuɗaɗenka. Don haka kai ƙoƙari ka san me ya kamata ka yi. Allah mun gode ma. Bash Trading Hub sign out.